Wanda ya isa mu bauta masa. Ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ma mai bauta, ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ma mai bauta, ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ma mai bauta, bare ma.
Ko annabi. Wallahi wannan magana, wallahi wannan magana ba ta da maraba da kafirci. Ko annabi baka neman sa, annabi ne zaka ce masa ko.
To wannan kalmar da aka ji ta ko, to ta ɗauki hankalin wasu, sun haɗa ta da wata magana daban, cewa an ce ko ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. To ina so in tabbatar wa al'ummar duniya da take kallon masu fahimtar harshen Hausa, to in dai wannan kalmar ita ce ta dame ku, cewa an faɗe ta, ku kun fahimce ta a wajen rashin ladabi ga shugaba.
Ko annabi. Wallahi wannan magana, wallahi wannan magana ba ta da maraba da kafirci. Ko annabi baka neman sa, annabi ne zaka ce masa ko.
To mun janye wannan kalma ta ko. Na tabbatar da kalmar ba ma bautawa mala'iku ko mala'ika, ba ma bautawa annabawa, ba ma bautawa manzanni, ba ma bautawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma ba za mu bauta musu ba gaba ɗaya. Allah kadai shine abin bautar mu. Mun janye wannan kalmar. Yawa, na janye wannan kalmar, ni Muhammad Nuru Muhammad Arzai Alkanawi Al-Aujari. Yawa, na janye ita kalmar da ta kawo cece kuce, saboda duk abin da zai zama girmamawa ne ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a wannan layin muke. To zaka na janye ta, na tabbatar da ba ma bautawa kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala.